بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحابته الكرام وزوجاته الطاهرات وذريته الغر الميامين ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 15 ga watan Sha'aban, shekara 1445 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 25 ga watan Fabrair na shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yau muna yinin Lahadi a tsakanin wannan lokaci na Maghrib da Isha, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, a wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Yau karatu ne muke yi na musamman game da haƙoƙin zaɓaɓɓen annabin Allah, cikamakon annabawa, shugaban manzanni, wanda yake ainihin fitila ne shi mai haskaka dukkan wani duhu. Lalle ne ya tabbatar da mu akan hanya wacce take daidai. Babu lalatacce da halakakke sai wanda ya ƙi bin wannan hanyar. Shi yasa sunan wannan littafin Ashifa, waraka ne. Duk wanda bai san haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yana tare da ciwo, ciwon da zai kashe shi, ciwon da zai halaka shi, ciwon da ainihin zai wulaƙanta shi, ya ƙasƙantar da shi, ya kuma wofuntar da shi. To wannan littafi waraka ne game da ainihin sanin dukkan wani lungu da duk wani saƙo na alheri wanda ya shafi wannan zababben annabi na Allah. Shi yasa wannan littafi da matuƙar muhimmanci wurin a karantar da mutane domin su san haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, yau za mu tashi ne a shafi na 170. Muna nan ne a babi na uku, ma'ana muna cikin babi ne na uku, kuma muna fasali ne da ke bayani akan abin da ya shafi wato Isra'i da Mi'raji. Isra'i shine tafiya da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin tafiyar da ba a taɓa yin ta, babu wani da ya taɓa yin irin wannan tafiyan sai dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga nan masallaci mai alfarma zuwa masallaci mafi nisa, tare da yin sallah a ciki, tare da kuma jagorancin annabawa a cikin wannan masallaci mai tsarki, da kuma yin tafiya zuwa sama ta bakwai, zuwa magare tikewa, daga wannan masallaci mai nisa zuwa sama ta bakwai har zuwa magaryar tikewa. Wannan shine kisoshin da muke karantawa, wanda babu wani cikin mutane, ba ma mutane ake kallo ba, waɗanda suka fi mutane, ma'ana manzanni da annabawa, babu wani wanda ya taɓa yin irin wannan tafiyar da manzan Allah ya yi, tafiya daga Makka zuwa masallaci mai nisa, tafiya daga masallaci mai nisa zuwa har magaryar tikewa da ke sama da sama ta bakwai. Wannan shi kadai aka yi matanaji. Kafin shi babu wanda ya yi, kuma bayan shi babu wanda zai yi. Kafin shi ma ba a samu wanda ya yi ba, ballantana bayan shi da babu wani annabi bayan shi. To wannan shine sanin da ya kamata da a yi game da falalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta hadisi, hadisi wanda yake ya tattaro dukan bayanai. Wannan hadisi da muka karanta hadisi ne na Anas dan Maliki, wanda yake yana cikin masu yi ma manzon Allah hidima. Ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya yi hijira zuwa garin Madina har manzon Allah Allah ya ɗauke kayan shi. Shi Anas ibn Malikin yana tare da shi wajen yi mishi hidima. To yanzu Alqadi Iyad zai tofa albarkacin bakin shi Bayan wannan hadisin da muka karanta, zai tofa albarkacin bakin shi game da hadisan da aka ruwaito a wannan wato bayani da kuma wannan mataki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-qadi waffaqahu Allah. Al-qadi Iyad, Allah ya mishi gaman katar, yana cewa: jawwada Thabitun rahimahullah hadha al-hadith an Anas ma sha'a. Yace shi wannan malami da ake ce ma Thabitun al-Bunani ya kyautata wannan hadisi daga Anas irin yadda ya su. Walam yati ahadun anhu bi aswaba min hadha, kuma babu wani wanda ya zo da wani hadisi daga Anas wanda ya fi wannan zama daidai. Wa qad khallata fihi ghayruhu an Anas takhlitan kathira, amma wani Thabitun al-Bunani ya cakuɗa wato abin da ya ruwaito daga Anas cakuɗawa mai yawa, la siyama min riwayati Sharik ibn Abi Namirin, musamman ma ruwayan wannan mutumin da ake ce mai Sharik dan Abu Namir. Faqad zakara fi awwalihi, haqiqa ya ambata a farkon hadisin, ya ambaci maji'al malak lahu, zuwan mala'ika ga annabi, wa shaqqa batnihi, da tsaga cikin annabi, wa ghaslahu bima'i Zamzam, da kuma wanke zuciyar ta annabi da ruwan Zamzam. Wa hadha, wannan bayani na abin da ya shafi tsaga cikin manzon Allah da kuma wankewa da ruwan Zamzam, innama kana wa huwa sabiyun, wannan ya tabbata ne bayan manzon Allah yana yaro ƙarami. Wa qabla alwahyi, kuma wannan ya tabbata ne kafin a manzon Allah wahayi. Wa qad qala Sharikun fi hadithi, shi Sharik ya faɗi cikin hadisin shi, wa dhalika qabla an yuha ilaihi, wannan ya faru ne, tsaga ciki da wanke zuciyar manzon Allah da ruwan Zamzam ya faru ne kafin a yi mishi wahayi. Wa zakara qissatal Isra, ya ambaci kisan Isra'i, wala khilafa, babu saɓani, annaha kanat ba'da alwahy, cewa wannan kissa ta kasance ne bayan an yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Wa qad qala ghairu wahid, wato hakika fiye da mutu, ma'ana abinda ba wanda ba mutum guda ba, ba mutum ɗaya ya faɗi ba ma, ma'ana kenan an samu wannan wurin mutane. Innaha kanat qabla al-hijra, Isra'i da aka yi da annabi da mi'raji ya tabbata ne kafin yin hijira bi sana, da shekara guda. Wakila qabla hadha, wasu suka ce a'a, ya faru kusan kenan ko dai saura shekara 2 a yi hijira ko kuma abin da ya yi kusa da haka, ba wai saura shekara 1 a yi hijira ba ne ba. وقد روى ثابت عن أنس من رواية حماد بن سلمة أيضا, كما حقيقة شي ثابت البناني يا رواية daga sahabin manzon Allah Anas dan Maliki, amma ta ruwayan Hammad ibn Salama ta hanyar da ke kaiwa ga Thabit din. Maji'a Jibril, zuwan mala'ika Jibril, ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wurin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa huwa yal'abu ma'al ghilmani inda zi'irihi, alhalin a wannan lokaci manzon Allah yana wasa tare da yara a wurin mai shayar da shi. Wa shaqqahu qalbahu tilkal wa shaqqahu qalbahu, da kuma tsaga wato zuciyar manzon Allah da yayi, ma'ana bayan an tsaga cikin kenan kuma ya tsaga zuciyan. Yace tilkal qissa, ita wannan kissa da ke nuna Jibril ya tsaga cikin manzon Allah ya kuma tsaga zuciyar manzon Allah, mufradatun, ita kadai ce aka ruwaice ta min hadithil Isra'i, daga hadisin da ke tabbatar da wato wannan tafiya da aka yi da annabi sallallahu alaihi wasallama da daddare daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mafi nisa, daga kuma masallaci mafi nisa zuwa sama ta bakwai har zuwa Magaryar Tikewa, kama rawahun nasu, kamar yadda mutane suka ruwaici wannan hadisin. Fajawwada fil qissataini, sai ya kyautata a kisoshin nan guda biyu. Wa fi anna al Isra ila Baitul Maqdis, ya kuma yi bayani cewa shi Isra'i da aka yi zuwa masallaci mai tsarki, wa ila Sidratil Muntaha, da kuma mi'raji da aka yi zuwa Magariyar Tikewa, kana qissatan wahida, wa'annan su biyu, maganan Isra'i da mi'raji, kissa ɗaya ce.
Wa annahu wasala ila Baitul Maqdis, cewa shi ya sadu zuwa ga ainihin ɗaki mai tsarki, masallaci mai nisa. Thumma urija bihi min hunaka, sannan aka yi sama da shi daga can. Fa'azaha kulla ishkalin aw hamahu ghairuhu, wannan ne ya kawar da duk wani rikici wanda wani shi ya kawo irin wannan ɗimuwar. To wannan ɗan tofa baki kenan ko tsokaci kenan da shi Alqadi Iyad yake yi. Yana mai ci gaba da yin tsokaci yake cewa: wa qad rawa Yunus an Ibn Shihab an Anas. Haƙiƙa shi ma Yunus ya yi ruwaya daga ainihin Ibn Shihab Zuhri daga Anas. Qala, yake cewa kana Abu Dharr, Abu Dharr al-Ghifari ya kasance yuhaddith, yana ba da labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: furija saqfu baiti, an buɗe ɗakin ɗin ɗaki na, ma'ana an buɗe silin na ɗaki na. Fa nazala Jibril, sai Jibril ya sauko, amma ba buɗewa yadda kowa zai ga an buɗe ba ko yadda har ruwa zai zuba ba, irin wannan ba. Wannan wani aiki ne na kamar yadda ka sani cewa a duk inda yake nan mala'ika ke iske annabi sallallahu alaihi wasallam, su ba su da bangon da ke kare su. Ya ce fafaraja sadri, saboda aka sai buɗe ƙirjina. Thumma ghasalahu min ma'i Zamzam, sannan ya wanke ƙirjin daga ruwan da ruwan Zamzam. Thumma ja'a bi tastin min zahabin, sannan ya zo da tasa. Daga nan ne Bahaushe ya sami wato tasa, da Larabci ana ce mishi tastun. Tastun shine mukan ce tasa. Wannan ya nuna ma alaƙar da ke tsakanin Larabci da Hausa. Ya ce ya zo da tasa min zahabin, na zinari, mumtali'in hikima, ita wannan tasa cike take da hikima, wa imanan, ga cike take da hikima kuma cike take da imani. Fa afraghaha fi sadri, sai ya zuba wannan abun da yake cike a cikin wannan tasa ta zinari wanda ya ƙunshi cikakkiyar hikima da kuma cikakken imani, ya zuba baki ɗaya fi sadri, a cikin kirjina. Thumma atbaqahu, sannan ya rufe ƙirjin. Thumma akhadha bi yadi, sannan ya kama hannuna. Fa araja bina ila sama, sai muka yi sama da ni da shi, ma'ana sai muka hau sama da ni da shi. Fa zakara al-qissa, sai ya ambaci wannan kissa. Wannan kissa tana cikin Bukhari da Muslim. Wannan da yana daga cikin tsokacin da shi Alqadi Iyad yake yi, dan dama kissoshi ne wannan, hadisai ne da yawa, domin wannan abu ne wanda yake sahabbai da yawa sun ruwaita, saboda abu ne da aka yi akan idanun sahabbai. Manzon Allah ya dawo daga mi'rajin ya bayar da labari, kafirai sun karyata su da mushrikai, amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye sun gasgata, domin sanda manzon Allah ya dawo yana cikin kunci na ainihin abin da Allah ya nuna mishi domin ya zo ya mutane bayani, ya tabbatar da in ya faɗa kafirai za su karyata shi. Ko da ya faɗa ko suka karyata shi, amma da suka dinga mai tambayoyi, to ka ce mana daga nan ka je masallacin Kudus, tafiya mai nisa wanda ake yin ta a lokaci mai tsawo, a kwanaki masu tsawo, kai ka ce ka yi zuwa dare ɗaya kuma ka hau sama, to yi mana bayani. Manzon Allah ya dinga musu bayanin yadda masallacin yake, ya dinga musu bayanin komai. Suka ce to gaskiya game da siffan da ya faɗi na masallacin Kudus da duk abin da ya faɗi a nan, wannan haka ne. To amma kuma sun ƙi yarda da cewa ya yi tafiya ɗin ba daga kenan. Wannan ya nuna sun yarda da Isra'i kenan, amma sun ƙi su gasgata. To kuma in har kun yarda da wannan, me yasa ba za ku yarda da wancan ba? Don wannan ba abu ne mai yiwuwa ba ga wani mutum ya yi a irin wannan lokacin. To kun yarda da wannan, me yasa ba za ku yarda da cewa ya tafi zuwa sama ba? Kafirci da taurin kai da kangarewa shi ya kai su ga haka. Daga cikin tsokacin da Alqadi Iyad yake yi, ya ce wa rawa Qatadatul haditha bi mithlihi an Anas an Malik bin Sa'sa'a. Ma'ana Qatada yayi ruwayan wannan hadisin daga Anas, irin shi daga Anas, daga Malik dan Sa'sa'a. Wa fiha, sai dai a wannan hadisin akwai taqdimun wa ta'khirun, akwai inda yake shi ya kamata a jinkirtar amma an gabatar da shi, akwai inda ya kamata a gabatar da shi amma an jinkirtar da shi. Wa ziyadatun, akwai ƙari, wa naqsun, akwai kuma abin da yake akwai shi an rage, ma'ana an samu wasu abu da an rage, amma wannan bai cutarwa, illa iyaka tsokaci ne yake yi. Yace kuma daga cikin abin da ke cikin hadisin, wa khilafun, akwai saɓani fi tartibil anbiya, wurin jera annabawan da manzon Allah ya gansu tun daga sama ta ɗaya har zuwa fi samawati, cikin sammai.
Wa hadithu Thabitin an Anas, amma hadithun Thabit daga Anas, atqanu, shefi wato kyautatuwa, wa ajwadu, kuma shi yafi wato kyau. Wa qad waqa'at fi hadith al-Isra, kuma hakika an sami ziyadatun ƙare-ƙare a cikin hadisi wanda aka roito game da Isra'il da manzon Allah yayi. Alqadi Iyad ya ce nadhkuru minha nukatan mufida fi gharadina, amma mu a nan za mu ambaci wasu wato fa'idoji wanda za su tabbatar da ainihin manufanmu na tsarkake Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma faɗan haƙoƙinsu. Wa minna fi hadith Ibn Shihabin, daga ciki dai hadisin Ibn Shihabin Zuhri, wa fihi qawlu kulli nabiyillah, a nan ne cewa kowane annabi daga cikin annabawan da manzon Allah ya gansu a cikin sammai, abin da yake ce mishi shine gashi: marhaban bin nabiyyu salih, maraba da annabi nagari na ƙwarai, wal akh salih, da kuma dan uwa na ƙwarai. Haka suke ce mishi, illa Adam wa Ibrahim. Amma Annabi Adam da Annabi Ibrahim ba su ce mishi maraba da ɗa na ƙwarai ba, da ma ba su ce mishi maraba da ainihin ɗan uwa na ƙwarai ba, sai dai suka jingina a matsayin ɗa, domin shi ɗa ne a su biyun nan, ainihin wato ɗa ne a gare su, domin shi Annabi Adam shine uba ga dukkan wato mutane, shine Abul insi, baban dukkan mutane. Shi kuma Annabi Ibrahim, inda annabawa na gado na abin da aka bari na dukiya, abin da Annabi Ibrahim ya bari na gado, in duk babu 'ya'yan ba su raye, Annabi zai gada, don kai tsaye yana dangantuwa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren Ismail alaihi salam. Saboda haka kaka ko na nawa ne sunan shi uba. Mun fahimta ai ko? Shi yasa zaka ga cewa ko mu ma a nan, saboda tasirin musulunci, zaka ga wasu gidajen wani abu da ya shahara, kamar sunan wani kaka da ya shahara, sai ga kai tsaye mutum ya danganci ga wannan kakan, kuma ba zai zama matsala ba. Wannan shine abin da muke buƙata da a fahimta. Shi yasa ma akwai sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin yaƙi yake cewa: "Ana nabiyyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib." Ni ne annabi, ba ƙarya ba ne, kuma ni ne dan Abdul Muttalib. Amma sunan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah, sai ya jingina kan shi ga kakan shi. To wannan duka wato ba matsala ba ne ba. To sai shi Annabi Adam da Ibrahim su ba su ce maraba da ɗan uwa nagari na kirki ba, sai dai cewa suka yi maraba da ɗa na ƙwarai na kirki, ma'ana a matsayin ɗa ne kai a gare mu. Su wa'annan biyun abin da suka ce kenan. Su kuma sauran sai suka jingina shi a matsayin wato ɗan uwa, ɗan uwa ne a gare su, wato ɗan uwa irin kamar yadda ka sani dai, ɗan uwa na kusa. Wannan shine zuri'a ce wacce take ɗaya. Mun samu daraja. Duk wanda ya musulunta, ko menene kabilar shi, to ya zama Annabi Ibrahim alaihi salam ya zama uba a gare shi. Shi yasa ma Allah ya ce: "Millata abikum Ibrahim", addinin nan na babanku, mahaifinku Annabi Ibrahim, ku yi riko da wannan addinin. Huwa sammakumul muslimin, shi ya raɗa muku suna musulmi, shi ne ya raɗa muku suna musulmi. To duk wanda ya zama musulmi shikenan, babu yanda za ka yi ka kore shi, ya zama ɗa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Ko babu wata daraja da ta kai wannan. A ce kai yanzu baban Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzan Allah ke alfahari da shi, kai ma Allah ya ce baba ne a gare ka, ai ka gama samun daraja. Har wani ya nuna ma, babu wani wanda zai nuna ma ce ai mu dama, kamar yanzu a nan kasan a misali a ambaci wata kabila a ce ita ce tafi kabila kowa misali, to kai kuma baka cikin wannan kabila, zaka ce to ya ishe ni daraja kasantuwa na musulmi, Annabi Ibrahim baba ne a gare ni, da ni da ku duk mun yi tarayya. To sai kuma me? Kaga babu abin da ya rage da a ce za a ma wani wato kabilanci ko a nuna wani fifiko kan wani. Babu wani, Allah ya riga ya mayar da mu ɗaya a matsayin mu musulmi. Saboda haka shi yasa manzon Allah abin da yake karantarwa ce ba wani bambanci tsakanin Balarabe da wanda ba Balarabe ba, babu wani bambanci tsakanin wanda yake baki da wanda ba baki ba, duka daga Adam muke, kuma Adam daga turbaya ne. Wanda ya fi kowa daraja shine wanda ya fi jin tsoron Allah. Shike na riga an gama magana, babu wani hura hanci cewa ai mu mu ne kaza, wannan ba zai yi aiki ba. Wa fi min tariq Ibn Abbas, a cikin shi kuma daga hanya ta Abdullahi dan Abbas, Cikin bayanan da ya zo ya ce sun ma'urija bi, sannan aka yi tafiya da ni sama, hatta zahartu, har sai da na bayyana, bi mustawan, a wani wuri da yake can maɗaukaki, asma'u fihi sarifal aqlam, ina jin motsi da kuma gudanan alƙalumma. Manzon Allah yana jin ƙaran alƙalumma a wurin, har sai da ya kai wurin da yana jin motsi da ƙaran alƙalumma. Wannan diya daga cikin fallan da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hadisan da shi yake ta ƙara taro mana ɗin. Babu wani annabi cikin annabawa da aka yi shi wannan wurin ta inda ainihin wato abin da Allah ke umarni a rubuta na kadara har ya kai ga yaji. To manzon Allah sai da kunnuwan suka ji mishi ƙaran alƙalumma akan takardu da ake rubutu. Wa Anasin, daga Anas, sun mantulika bi, sannan aka ci gaba da tafiya da ni, hatta ataitu sidratal muntaha, har sai da na kai zuwa ga magaryar tikewa. Fa ghashiyaha alwanu la adri ma hiya, sai ga wasu launuka, ma'ana wasu colors kenan, suka lulluɓe wannan itaciya ta magarya. Mun fahimta aiko? Suka lulluɓe ta, amma ni kaina wannan abubuwan da ya lulluɓe ta na kwalliya ba ni iya sanin menene shi. Ƙala, sai ce daga nan kuma me zai faru? Summa udkhiltul janna, sannan aka shigar da ni cikin aljanna. Manzon Allah yana raye an shigar da shi cikin aljanna, kuma aljannan ba a wannan duniyar tamu take ba kenan, tunda muka ji maganar sama ne da aka yi ko. Wa fi hadisi Malik ibn Sa'sa'a, hadisin Malik dan Sa'sa'a, falamma jawaztuhu, a lokacin da na wuce Annabi Musa, domin nan muna samun wasu 'yan kare-kare ne. Ya'ani Musa, yana nufin cewa sanda na zo na wuce Annabi Musa, Annabi Musa ne makaranta yake sama ta shida ko? Baka, sai Annabi Musa ya kece da kuka. Fanudiyar, sai aka kira shi, mayu biki ka, me yasa kake kuka? Qala, sai ce, rabbi, ya Ubangiji na, hadha gulamun, wannan yaro ne gashi, ba'astahu ba'di, wanda sai bayan ba ni ka aiko shi, bayan tafiyata, yadkhulu min ummatihi aljanna aktharu mimma yadkhulu min ummati, wanda za su shiga aljanna cikin al'umman shi sun fi wanda za su shiga aljanna cikin al'ummata. Wannan shine abin da ya sa ni kuka. Ma'ana kenan yana yin kishi ga al'ummar shi, amma kuma cikin kyautar Allah sai Allah ya fifita imanin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da dukkan al'ummomi. Shi yasa sai zama za su fi kowa yawan yan aljanna. To wannan shine abin da Annabi Musa ya yi kuka a kan shi. To amma wannan wato yana mai tabbatar da ni'imar da Allah ya ne, ba wato ba hassada yake yi ba, wato yana nuna cewa lalle ni'ima Allah ke yi. In wani abu ne ai ana cewa alfadlu lisabiq, wanda duk ya riga ka sai ya fi ka falala. To amma kuma ni'imar Allah ita ba haka take ba. Mun fahimta ko? To ni'imar Allah sai ta canza, ba haka ba. Annabin da aka aiko shi ƙarshe sai dai ya fi duka falala. Amma ga ainihin al'ada irin ta al'amura, kowane iri ne, waɗanda duk suka gabata su ne falalar suke da fifiko. To amma shi ya jinkirta, amma kuma falalar shi duk sai ta fita kowa. To wannan kaga falala ce ta Allah da shi Annabi Musa alaihi salam yake tabbatarwa. Wa fi hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, a kuma hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wa qad ra'aytuni fi jama'ati min al-anbiya, na ga kaina cikin jama'a na annabawa. Ma'ana shikenan manzon Allah kawai sai ga shi a cikin jama'a ta annabawa. A hanatin sala, sai lokacin sallah yayi. Wannan ba labarin mafarki ba ne, yana ba mu labari na shiga cikin jama'a ta annabawa da Allah ya kai ni cikin su. Fa hanatin sala, sai lokacin sallah yayi. Fa amamtuhum, sai na shige gaba na musulmanci. Fa qala qa'ilun, sai mai faɗi ya faɗi, ya Muhammad, ya kai Muhammad, hadha Malikun, kaga ga Malik nan, khazinun nar, mai tsaron wuta, fasallim alaihi, ka je ka gaishe shi. Wani ne yake faɗi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana, kasantuwan cewa shi Malik mala'ika ne, kuma mala'ika ne mai daraja, tunda Allah ya ba shi amana mafi girma, dan amana ce mai girma a baka tsaron wutar jahannama.
Saboda wannan yana nuna mana cikar shi kenan da tsare amanar shi, shi yasa Allah ya mai wannan zaɓi. Duk wanda kuma aka ce ya shiga wutan nan sai ya shiga, babu yanda za a yi. Wanda kuma duk ba a ce ya fita ba, bai sai ya fito ba. Wannan shine aikin da shi Maliki zai yi. Ko dan waye aka ce sai ya shiga wutan nan, to ko zai shiga. Kuma duk wanda aka ce ba zai fito ba, to bai ko sai ya fito ba, yana nan a cikin wutan. To saboda girman shi sai aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam nuni, ga Maliki nan, kai ka je ka gaishe shi. Yace faltafattu, shi wannan da yake min wannan magana sai na waiwaya, saboda wato tawadu'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na waiwaya na ga shi mala'ikan, fa bada'ani bisalam, sai gashi shine ya gaishe da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gaba da gabanta kenan ko? Shi Maliki ya san darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fifici darajar shi, shi yasa shi ya fara gaishe da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta ai ko? Domin a ka'ida kullum ana son wanda yake ƙarami to ya fara gaida babba, ƙarami a shekaru ko ƙarami a matsayi. Ƙa'ida, ƙarami a shekaru shi zai gaida babba, ƙarami a matsayi shi zai gaida babba, ko da wannan babban bai kai shekarun shi ba. To shi yasa sai shi Malik ya fara gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta ai ko? Wannan hadisin yana cikin Muslim. To abin da ya faru kenan. Wa fi hadisi Abi Huraira, ya zo cikin hadisin Abu Huraira, sun masara, sannan manzon Allah ya ci gaba da tafiya, hatta ata Baitul Maqdis, har sai da ya zo ɗaki mai tsarki, masallaci mai nisa. Fa nazala, sai ya sauka lokacin da ya isa masallacin. Fa rabata farasahu, sai ya ɗaure wato dokin shi. Mun sani cewa alfadari ne ko? To amma tunda alfadari dama ai ainihi barbaran doki ne, shi yasa sai aka ambaci cewa dokin shi nan doki ne. Idan ya ja in yi ma ainihin wato jaka barbara, shine ake samun alfadari. To shi yasa nan sai ya ce kawai kai tsaye sai ya ce ya ɗaura dokin shi ɗin ila sakhratin, zuwa ga wani falalan dutse. Fa salla ma'al mala'ika. To a nan ne manzon Allah yayi sallah tare da mala'iku a cikin wannan masallacin. Mala'iku sun sako daga sama suka shiga cikin wannan masallaci, manzon Allah yayi sallah tare da su a cikin wannan masallaci. Falamma qudiyatus sala, a lokacin da aka kare sallan, qalu, sai mala'iku suka ce, ya Jibril, ya kai Jibril, man hadha ma'ak? Wannan waye tare da kai da muka ga ya zo ya yi sallah tare da mu, waye? Ba su san ko waye ba, sun san baya cikin su, kuma wanda bai cikin su, duk wanda ya ga mala'ika dama a ranar ya mutu. Shi yasa kafirai suka ce a saukan musu da mala'ika, dan me ba zai zo da mala'ika ba? Mala'ikan yana nuna yana cewa wannan da gaske ne, ba za mu imani da shi ba sai an saukan mishi da mala'ika. Shine Allah ya ce walau anzalna malakan laqudiya bainahum, in mun saukar da mala'ika shikenan kuma ai duk wanda ya gani baya ba da labari. Duk wanda ya ga mala'ika to ba da labari, ai ya mutu kuma, sai dai annabi. To shi ne sai ga to ya mutum zai shigo cikin su, tunda wannan baya cikin mala'iku, ya zai shigo cikin su? Yasa suke tambayan Jibril, wannan waye? Saboda ɗaukakar shi da kwarjini da suka gani, da ainihin zuciyar mutum da ta mala'ika ba iri ɗaya bace ba. Shi yasa babu mutumin da yake da zuciya irin ta manzanni da annabawa, domin abin da suke karo da shi da wannan canjin na irin wannan haɗuwan bai yiwuwa a yi wannan haɗuwar. Ko a nan kai kana ganin kana ga zai yiwu a yi ido da ido da kura da kare, a ido da ido a haka kuma a rabu lafiya? To ko shi ka ɗauka misali ya ishi ka misali. To haka mala'ika da mutum yake. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam nan musamman ne. Mun fahimta ai ko? Shi yasa sai suka yi mamaki, wannan wane ne? Suke tambayan Jibril bayan an yi da sallah. Qala, sai ce, hadha Muhammadur Rasulullah, wannan shine Muhammad manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, khatamun nabiyyin, cikamakon annabawa, wanda da shi babu wani annabin da zai zo bayan shi sabo. Shine wannan da kuke ji ake faɗi, wanda ake aiko nin kawo wahayi a nan wannan duniyar da mutane ke rayuwa da aljanu. Qalu, sai suka ce, wa qad ursila ilaihi, dama an aiko ne gare shi na zai zo nan kuma zai tafi sama, dan sun san cewa wanda ya ta wannan to dama daga nan sai sama za a yi. Suka ce an aiko ne a gare shi.
Qala na'am, ya ce ƙwarai haka ne. Qalu, sai suka ce, hayyahu Allah, Allah muke roƙo da ya gaishe shi, min akhin, daga ɗan uwa, wa khalifatin, kuma khalifan Allah a nan doron ƙasa. Abinda mala'ikun suka faɗi kenan. Fa ni'mal akh, madalla da wannan ɗan uwa, wa ni'mal khalifa, kuma madalla da wannan wato khalifa na Allah a doron ƙasa. Abinda su suka faɗi kenan, wato saboda gabatuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma laqu arwahal anbiya, sannan suka gamu da rayukan annabawa. Mun fahimta aiko? Suka gamu da rayukan annabawa, kamar yadda na gaya muku, rayuka su ba su mutuwa, amma sun riga sun koma hannun Allah subhanahu wa ta'ala da zarar mutum ya mutu. Saboda haka sai suka gamu da rayukan annabawa. Fa asnau ala rabbihim, sai suka yi yabo ga ubangijinsu tare da godiya. Wa zakara kalama kullu wahidin minhum, ma'ana kenan wa zakara kalama kulli wahidin minhum, ya ambaci zancen kowanne daga cikinsu. Wahum, su ne su wayannan annabawan: Ibrahim wa Musa wa Isa wa Dawud wa Sulaiman. Wayannan su ne annabawan. Thumma zakara kalaman nabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan ya ambaci maganan Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faƙala, ya ce, wa inna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama asna ala rabbihi azza wa jal, kuma lalle ne Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah sabata gare shi, yayi yabo ga ubangijin shi wanda ya buwa ya girmama. Faƙala, yake cewa, kullukum, dukkanku, asna ala rabbihi, sun yi yabo ga ubangijin, kowa daga cikin ku ya yabo ga ubangijin shi. Wa ana uthni ala rabbi, ni kuma ina yin yabo ni ma ga ubangiji na. Shine yake cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi arsalani rahmatan lil alamin, wanda ya aiko ni domin rahama ga dukkan halittu, wa kafatan linnas, ya kuma aiko ni zuwa ga dukkan mutane, bashiran, mai bushara da alheri, wa nadhiran, mai kuma yin gargaɗi a kiyayi sharri. Wa anzala alayya alfurqan, ya kuma saukan min da littafin da yake mai rabe gaskiya da ƙarya, mai rabe ɓanna da daidai. Fi tibyanu kulli shay'in, cikin littafin akwai bayanin komai. Waja'ala ummati khaira ummatin, ya kuma sanya al'umma ta su ne fiyayyun al'ummomi. Waja'ala ummati ummatan wasata, ya kuma sanya al'umma ta ita ce al'umman da tafi kowace al'umma alheri, kuma tafi kowace al'umma fifiko. Waja'ala ummati humul awwaluna, kuma sai ya sanya al'umma ta su ne aka dawo da su lamba ta ɗaya. Wa humul akhiruna, alhalin a wurin halitta su ne na ƙarshe, amma an dawo da su lamba ta ɗaya. Wa sharaha li sadri, kuma ya yalwata min kirjina. Wa wada anni wuzri, ya kuma sauke min duk wani laifina. Wa rafa li dhikri, ya ɗaukaka ambatona. Wa ja'alani fatihan, ya sanya ni mai buɗewa, wa khatiman, kuma mai rufewa. Ni ne mai buɗewa, ni ne mai rufewa, haka ya sanya ni. Fa qala Ibrahim, sai Ibrahim ya ce, bi hadha fadalakum Muhammad. Kun ji wannan bayani da ɗana ya yi da wannan ne, amma wannan fasara ta ce, mun fahimta ko? Tunda shi Annabi Muhammad ɗa ne ga wurin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce da wannan ne Allah ya fifita Muhammad, Muhammad ya fifice ku, da wannan ne Muhammad ya zama mafifici a kanku, ya fi ku, da wannan bayanin da kuka ji yayi. Thumma zakara, sannan ya ambaci cewa annahu urija bihi ila sama'i dunya, an tafiya da shi, an hau da shi zuwa ga sama ta duniya, ma'ana wannan sama da take kusa da mu. Wa min sama'in, sannan daga sama, ila sama'in, zuwa saman da ke gaba da ita, na hawa ma taqaddama, irin dai misalin abin da ya gabata, ma'ana haka aka yi ta yi har sai da aka kai tikewa. Wa fi hadith Ibn Mas'ud, a hadisin Abdullahi dan Mas'ud kuma, wantu hiya bi, sai da aka tike da ni, ila Sidratul Muntaha, zuwa ga magariyar tikewa. Wahiya, ita magariyar tikewa din, fi sama'i sadisa, tana sama ta shida ne ita wannan magarya. Amma a wasu ruwayoyin suka ce tana sama ta bakwai ne. Mun gane ai ko? To kuma a ce tana sama ta bakwai shine abin da yafi inganci.
Kuma shine zancen mafiya yawa daga cikin ainihin malamai, kuma wannan shi ya hukunta a raɗa mata suna da cewa Magaryar Tikewa ɗin, na a same ta a sama wato ta bakwai. Yace ilaiha yantahi man yu'raju bihi min al-ard, duk wanda ake ɗaga shi sama daga nan ƙasa, iyakan nan yake tsayawa. Fa yuqbadu minha, sai a riƙe shi daga can. Wa ilaiha, kuma zuwa gare ta ne, yantahi ma ya habitu min fawqiha, duk abin da yake sakkowa daga samanta, fa yuqbadu minha, can ake riƙe shi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, idh yaghsha sidrata ma yaghsha, abin da ke lullubewa a lokacin da ya lulluɓe ita wannan wato magaryar tikewa. Qala farashun min zahab, shine sai ce wasu irin fari ne na zinariya. Mun fahimta ai ko? Wasu irin fari ne wato na zinariya su ne suke, ko kuma mun gane ai ko? Ko a'a, wasu irin ƙwari ne waɗanda suke faɗawa kan haske, to amma su na zinariya ne wanda suka yi haka ɗin. Wa fi riwayati Abi Hurairata min tariqin Rabi' ibn Anas faqila li, a wannan riwaya ta Abu Huraira ta hanyar Rabi'u dan Anas ya ce sai aka ce min, hadhihi sidratul muntaha, kaga magaryar tikewa, yantahi ilaiha kullu ahad, kowa gare ta yake tikewa, min ummatika, daga al'ummarka, khala ala sabilika, wanda ya tafi akan hanyarka. Wa hiya sidratul muntaha, ita ce magaryar tikewa. Yakhruju min asliha anharun min ma'in ghairi asinin, daga tushenta ne ƙoramu za su fito na ruwa wanda suke ruwan da yake tataccen ruwa ba mai gauraya ba. Wa anharun, da ƙoramu, min labanin, na nono, lam yataghayyar ta'amuhu, wanda ɗanɗanon shi bai canzawa, ba irin nonon duniya ba. Wa anharun, da kuma ƙoramu, min khamrin, na abin sha wanda ba a gajiya da shi, shi ake ce ma khamru. Mun fahimta ai ko? Abun shan da ba a gajiya amma kuma baya sanya maye. Lazzatin lisharibin, wanda yake abun mai daɗin sha ne ga dukkan masu sha, ba kuma a gajiya da shan shi, ba a ƙoshi da shan shi, shi haka ɗin ma'ana mutum baya cutuwa na in ya sha ya rasa yadda zai yi. Wa anharun, da kuma ƙoramu, min asalin musaffa, daga zuma wacce ke tatacciya, ba irin zuma ta nan wato duniya ba wacce ake ɗibanta can saman itatuwa ko saman duwatsu ko cikin kogo cikin hatsari ga harbi, kuma asalinta makashi ne. To ba irin wannan ta duniya ba. Wahiyar shajaratun, ita magare tikewa itaciya ce, yasirun rakibu, mai wanda ya hau abun hawa zai ta tafiya, fi zilliha, a inuwarta, 70 aman, tsawon shekara 70 yana tafiya, ba mai tafiya a ƙasa ba. Wa anna waraqatan minha, kuma kowane ganyen wannan itaciya, muzillatun alkhalq, ma'ana kenan za su iya ma halittu inuwa. Kowane ganye ƙwaya ɗaya zai iya ma dukkan halittu baki ɗayansu inuwa, ganye ɗaya daga cikin wato ganyen wannan itaciya. Faghashiya nurun, sai wani haske lulluɓe wannan itaciya. Wa ghashiyata hal mala'ika, kuma mala'iku suka lulluɓe ta. Qala, sai ya ce, fa huwa qawluhu, wannan fassara da muka ji shi ya fassara cewa Allah subhanahu wa ta'ala, idh yaghsha sidrata ma yaghsha, abin da ke lullubewa a lokacin da yake lulluɓe wannan magarya abin tikewa. Faƙala tabaraka wa ta'ala, lalle ne wanda albarkar shi ta daɗu, mulkin shi ta ya dawwama, maɗaukaki ya ce ga manzon Allah, sal, ka yi roƙo. Faƙala, sai ya ce, innaka takhafta Ibrahima khalila, lalle kai ka riƙi Annabi Ibrahim badaɗayinka, ma'ana wanda ka fi so. Wa taitahu mulkan aziman, kuma ka ba shi mulki mai girma. Wa kallamta Musa, kuma ka yi magana da Annabi Musa takliman, magana na tsakaninka da shi ba tare da tafinta ba. Wa taita Dawuda mulkan azima, kuma ka ba Annabi Dawuda mulki mai girma. Wa alanta lahu hadid, kuma ka mai da ƙarfe a gare shi abu mai laushi, yana sarrafa shi irin yadda yake so. Wa sakharta lahu aljibal, kuma ka hore mai duwatsu. Wa ataita Sulaimana mulkan aziman, ka ba Annabi Sulaiman mulki mai girma.
Wa sakharta lahu aljinna wal insa wash shayatin war riyah, ka hore mai aljanu da mutane da shaidanu da iska. Wa ataitahu mulkan, ka bashi mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'dihi, irin mulkin da babu wanda zai samu irin wannan mulkin bayan shi. Wa allamta Isa Taurata wal Injil, ka karantar da Annabi Isa, ka sanar da shi a Taura da Injila. Waja'altahu yubri'ul akmaha, ka sanya shi yana warkar da makafi, wal abrasa, da kutare, su koma ba makantan, su koma ba kuturtan kamar sauran hannun mutane. Wa aztahu, ka tserar da shi, wa ummuhu, kuma ka tserar da mahaifiyar shi, mina shaitanir rajim, daga shaidan wanda yake abun korewa. Shaidan bai da rabo cikin wa'annan biyun. Falam yakul lahu alaihi ma sabilun, bai da wata dama gare su, ma'ana ga shi Annabi Isa da kuma mahaifiyar shi. Faqala lahu rabbuhu, bayan duk manzon Allah ya faɗi haka ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai Ubangijin shi ya ce mishi maɗaukakin sarki, ma'ana kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗin cewa wannan abubuwan da aka ba su, yana faɗan girman abun, wato ba abu ne wanda yake kankani ba. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ce qad ittakhadhtuka khalilan wa habiban, to kai ma na riƙe ka badaɗayi kuma abun so, ma'ana wanda na fi so. Fa huwa maktubun fi Taura, wannan rubuce ke cikin Attaura cewa Muhammadun habibur Rahman, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abun so ne ga Allah mai rahama. Wa arsaltuka ila nasi kafa, kuma kai na aiko ka zuwa ga dukkan mutane, kuma kowaye shi bai bi ka ba dan wuta ne shi kenan. Haka yake nuna mana. Su kuma aiko su zuwa ga dukkan mutane ba, na aiko su ne zuwa ga kabilar su kadai, in ba Annabi Musa ba da aka aiko shi zuwa ga Banu Isra'il da kuma ainihin Fir'auna da kabilarsa. Waja'altu ummataka humul awwaluna wa humul akhirun, kuma na sanya al'ummarka su ne lamba ta farko, alhalin cewa su ne na ƙarshe, don su ne na ƙarshe, bayan su ba a ƙara tayar da wata al'umma a aiko wani manzo, su ne daga su shikenan sai ƙarewa duniya, amma na sa sun zama na farko. Waja'altu ummatak, kuma na sanya al'ummarka, la tajuzu lahum khutbatun hatta yashhadu annaka abdi wa rasuli, cewa babu wata huɗuba ta ji halatta a gare su su yi har sai sun tabbatar da kaɗaici na, ba wanda ya cancanta da ai mai ibada sai ni, kuma kai bawa na ne, manzo na ne kai. Waja'altuka awwalan nabiyina khalqan, kuma na sanya kai ne farko cikin annabawa to wurin halitta, wa akhiruhum ba'athan, kuma kai ne ƙarshe wurin aikowa. Wa ataituka sab'an min al-mathani, na kuma baka ainihin wato bakwai abun nanatawa, ma'ana Suratul Fatiha kenan. Walam mutiha nabiyyan qabla, kuma taɓa ba wani annabi ba kafin kai. Wa ataituka khawatima Suratul Baqara, na kuma baka ƙarshen Suratul Baqara, ayoyin biyun ƙarshe na Suratul Baqara na baka, min kanzin, wannan kuma daga wata taska ce ta arshi, a ƙarƙashin al'arshi na. Lam utiha nabiyyan qablaka, ban taɓa ba wani annabi ba kafin kai. Waja'altuka fatihan, na sanya ka mai budewa, wa khatiman, kuma mai rufewa. Mun fahimta ai ko? To wannan shine ainihin wato abin da ya faɗi kenan. Sai dai da yawa daga cikin lafuzan da muka ambata a nan, lafuzan ba su tabbata ba, wasu akwai ƙare-ƙare, duk dai wurin ƙoƙarin nuna wato saboda san Annabi da fifita shi, sai kuma a ƙara magana da bata tabbata ba. To shine a nan mai taƙiƙi ke faɗi. Kuma wannan an haɗa ne fiye da hadisi guda, ma'ana an tattaro hadisai ne aka shishirya wannan maganan, abin da yake nuni ga haka ɗin kenan. Mun fahimta ai ko? Yawwa. Wafi riwayatul ukhra, a wata ruwayan kuma, qala, yake cewa fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama thalathan, an ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama abu uku wanda ba a ba wani shi ba. Utiyar salawatil khams, an ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama salloli biyar a tsakanin yini da kwana. Wa utiya khawatima Suratul Baqara, kuma an bashi ayoyi biyu na ƙarshen Suratul Baqara. Kakka yadda a ce dare yayi Ka kwanta kai bacci ba karanta wayannan ayoyin biyu ba, su ne amanar rasulu da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kakka saki a ce dare yayi baka karanta su ba. Kullun cikin dare bayan ka karanta ayatul kursi, to ka karanta su, suna da matuƙar muhimmanci. In ka karanta su sun ishe ka ga komai. Wa ghufira liman la yushriku billahi shay'an min ummatihi al-muqhimat. Kuma duk wanda bai yin shirka daga cikin al'ummar shi, an yafe mai zunubai masu girma wanda suke zama sanadiyan kutsawa cikin wuta. Wa qala, sai ke cewa ma kadhabal fuadu ma ra'a. Ma'ana kenan abin da shi wannan mai cikar hankali ya gani, to hakan nan ba ƙarya yi ba. Al-ayatayn, ayoyi biyu. Ra'a Jibril fi suratihi lahu 600 janah, ko kuma ce ra'a Jibrila, dan abin da ya kamata kenan, masu wasali sun yi kuskure. Manzon Allah ya ga Jibril a ainihin surar Jibril, yana da fuka-fukai guda 600 shi Jibril. To wannan kai tunanin yaya girman shi yake, fifike kawai guda 600 wanda da su ne Allah ya hore mishi yake ainihin wannan ainihin surar shi kenan. Amma yakan zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama a suran mutum, har ma sahabbai su gan shi a cikin wannan suran tashi ta mutum. Akwai wani kyakkyawan mutum a nan garin Madina, in ya tashi yakan zo da irin surar shi shi, amma an Annabi ya gani kuma zai gane shi wannan Jibrilin ne. Sahabbai ma kuma in sun gani za su gane Jibril ne, dan kayan ba irin kayan da shi dihin yake sa ba ne, saboda shi ne Jibril za gan su fari tar, kuma za ka ga gashin shi baki tar, babu alaman kura. Ba su da kuma a can irin wannan lokacin ba su da kayayyakin tsaftace kaya da ya kai da aga mutum da irin wannan fararen kayan. Ba su da kuma abin da ya kai tsaftace gashi da aga mutum da irin wannan gashin, ta inda ainihin wato su suke fahimta kenan su sahabbai. Mun gane ai ko? Ke sa a wani hadisi yake cewa shadidu bayadu thiyab, shadidu sawadi sha'ar. Muka ga wani mutum mai tsananin farin tufafi, mai tsananin bakin gashi, kuma la ya'rifu minna ahad, cikin mu babu wanda ya san shi, baya zaune tare da mu. Kuma in ba ne ya ba za a ga alamar kura tare da shi ba a gashin shi, a ga alamar kura a ainihin tufafin shi. To wannan ne duk abin da wato yake ba su mamaki kenan a kai din. To wannan dai tsokacin kenan da shi Alqadi Abul Fadli yake yi din, sai dan karashe saboda lokaci. Za mu haƙura da wannan ƙarashin sai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu wato mako mai zuwa, sai mu ƙarasa kuma mu ci gaba har iya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Wannan duk za mu ta bayani ne kan Isra'i ɗin, maganganu ne masu daɗi. Bayan nan ma kuma za mu sake faɗawa cikin Isra'i ɗin ne. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.